Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Murmushi ya yi irin na takaici da nadama. Salim, ka san kai abokina ne tun na ƙuruciya. Ka san abin da zan aikata da wanda ba zan aikata ba. Tsautsayi da ƙaddara sun sa na haikewa Anty Sa'ida tun bayan da na ji labarin aurensu da Alhaji Nura. Salim ya ce, Khalid, sai magana kake min a cukurkuɗe, ka fito fili ka yi min bayani yadda zan gane. Ka haikewa Anty Sa'ida, to me hakan yake nufi? To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ina nufin na yi mata fyaɗe ɗazu da rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Khalid, garin yaya haka ta faru? A garin yaya ka aikata wannan aiki a kan masoyiyarka?
Nan take sai Salim ya ji hawaye na neman kuɓuce masa. Daurewa ya aro dauriya tare da cijewa, ya ce masa, tsautsayi da ƙaddara da kuma son zuciyata. Don Allah ina so ka riƙe min sirrina. Ina so ka taimaka mini, ba na so kowa ya ji wannan magana. Salim ya dinga jijjiga kansa tare da mamakin abin da ya faru.
Wani gumi mai zafi ya riƙa ketowa Salim. Wallahi Khalid, ka bani mamaki, ban taɓa zaton za ka iya aikatawa Anty Sa'ida wannan mummunan aiki ba, ko a mafarki. Me Anty Sa'ida ta yi maka mai zafi haka? Ashe dama ƙarya kake, ba son ta kake ba? A tunzure Salim ya ce, wai me yasa za ku riƙa gaya min irin wannan banzar maganar ne? Me ya jawo hakan idan ba so ba? Ka gaya min labarin maganar da za ta sanyaya min zuciyata, ba wai ka riƙa bani irin wannan labarin ba. Har abada ba a canjawa tuwo suna. Ni hakan da ya faru tsakanina da ita, sonta da ƙaunarta ne suka sake ƙaruwa a cikin zuciyata. Salim ya ce, ka yi haƙuri Khalid, na ji kamar ranka ya ɓaci. Amma dai ka san duk wanda ya ji wannan al'amari dole ne ya tunzura. Dole ne kuma ya yi tantama a kan irin son da kake mata, amma babu komai, ƙaddara ta rigayi fata. Kamar yadda ka ce tsautsayi da ƙaddara ne ya janwo maka faruwar haka, to ina roƙon Allah ya kare faruwar wani abu nan gaba.
Can ƙasan maƙoshi Khalid ɗin ya amsa da amin ya Allah. Na gode abokina, sai na sake kiran wayarka. Salim na ƙoƙarin yin magana Khalid ɗin ya kashe wayar. Salim ya bi wayar da kallon mamaki kafin ya fara yunƙurin sake kiran wayar tasa. Don Salim ɗin na so ya tambaye shi a halin yanzu a ina yake. Amma suna gama wayar Khalid ɗin ya sake kashe wayarsa ya sa a jaka. Salmanu ne ya shigo ɗakin hannunsa ɗauke da flas ɗin abinci. A ɓangare ɗaya kuma na hannunsa riƙe yake da madaidaicin plate tare da cokula a hannunsa. Ya ajiye tare da buɗe ƙaramin firjin da ke ɗakinsa ya ɗauko masa lemo da ruwa mai sanyi. Ya dubi Khalid ɗin, Khalid, ka ci abinci ka sami natsuwar zuciya, kuskure ne dai ka riga ka tafka shi, sai dai a kiyaye gaba. Ya ɗaga kai ya dubi Salmanu, Salmanu, bana jin zan iya cin wani abu a yanzu. Cikina a cunkushe nake jinsa, bana sha'awar komai. Ai dama kai yanzu ba dan daɗi za ka ci abinci ba, sai dan ka kori yunwar da take damunka. Domin ita ma yunwar wata matsala ce mai zaman kanta. Ka ci abinci kawai Khalid, ka kwanta ka ja istighfari akan abin da ka aikata. Khalid ya ce, Salmanu, istighfari tun ina kan aikata al'amarin nake ja, sai dai ka ce na ɗora daga kan inda na tsaya, domin ni kaina na san na aikata kuskure mai muni. Kuma wallahi sai yanzu nadama da dana sani suka dame ni Salmanu. Duk abin da haƙuri bai baka ba, rashin haƙuri ba zai baka ba. Babban abin da ke damuna a cikin wannan al'amari shine na aikata mummunan aiki, na kuma ja wa iyayena zagi. Wannan shine babban abin da ya dame ni. Idan maganar ta tsaya a iya cikin gidanku to ai shi kenan asiri ya rufu. Sai dai gaskiya bana jin daɗin yadda kake nuna rashin damuwarka a kan Anty Sa'idar. Yanda na lura da kai kamar ka fi nuna damuwarka a kan fargabar tashin hankalin da iyayenka za su shiga. Ya ce, haka ne Salmanu. Haƙiƙa ina tausayin iyayena sosai fiye da Anty Sa'ida. Domin ita Anty Sa'ida duk abin da ya faru ita ma tana da laifi.
Domin me yasa za ta riƙa zagina, tana cin mutuncina, tana nuna min ban isa ba? Idan ka ga irin cin mutuncin da take min za ka sha mamaki. Wannan dalilin ne ya sa na yanke mata irin wannan hukuncin. Dan da ta bi ni sannu a hankali duk haka ba za ta faru ba. Salmanu ya ce, gaskiya ne kuma maganarka. Haƙiƙa ni ma ba na son raini. Su kuma mata da zarar sun girme ka ko ɗan yaya ne sai su dinga raina ka. Haƙiƙa abin da ta yi ita kanta ba ta kyauta ba. Ai ga irin ta nan. Abu ya zo ya faru, kai da ita kun faɗa cikin masifa da ƙuncin rayuwa. Ajiyar zuciya ya sauke bai kuma cewa komai ba. Ya ɗauki fiye wata ya sa a bakinsa. Sosai ya ji daɗin ruwan yanda ya sanyaya masa ƙirjinsa. Salmanu ya buɗe flas ɗin abincin da kansa ya zuba masa wanda zai ishe shi. Ya saka masa cokali sannan ya tura masa abincin gabansa. Cikin ikon Allah da tasirin addu'o'in da na durfafa, bacci mai nauyi ya ɗauke ni. Tunda na kwanta ban farka ba sai asuba. Da salati a bakina na buɗe idanuna. A daidai lokacin ita ma Gwaggo ta tashi daga bacci tana zaune, tana laluben torchlight ɗinta. Sa'ida, tashi, asuba ta yi, ina tunanin ma an idar da sallah domin garin nan ya fara haske. Cikin rashin ƙwarin jiki na buɗe idanuna na lalubi wayata na kunna na fara duba lokaci. 6 saura kwata, ba a daɗe da idar da sallar asuba ba. Cikin rashin ƙwarin jiki na miƙe na ɗauki buta zan fita. Ta ce da ni, kada ki sa ruwan sanyi a jikinki, akwai ruwan zafi a flask ki sirka. Ba tare da na ce mata uffam ba na ɗauki ruwan zafin na sirka da ruwan da yake cikin butar. Kai tsaye banɗakin na yi nufin shiga. A daidai lokacin Ummatu ta fito daga banɗakin hannunta riƙe da buta. Saurin kaucewa na bata hanya. Tsayawa ta yi tana watsa min wani irin mugun kallo tare da faɗin, an dai ji kunya, an yi asara, kuma an aikata abin kunya. In Allah ya so ya yarda sai asirinki ya tonu a gari, kowa sai ya san mugun halinki. Uffam ban ce mata ba na shiga banɗaki ina jin wata irin tsanarsu a cikin zuciyata ita da ɗan nata. Ko da na tsugunna domin yin fitsari abin sai da na kusa yin kuka domin rikice min gurin yayi da zafi tamkar an sa reza an tsatstsaga ni. Ruwan zafin na soma amfani da shi ina rintse idanuwana. Ji nake yi a cikin zuciyata, anya kuwa ba zan bi shawarar Gwaggo ba mu je asibiti a duba ni? Kada ko yaron nan ya jefa ni a cikin matsala. Ina amfani da ruwan zafin ina rintse idanuna ina kuma tunanin irin girman joystick ɗinsa. Haƙiƙa Allah ya yi masa halitta, tabbas wani abu mai muni na iya faruwa da ni inda gashi gurin ya kume sai zafi yake min. Sai da na gama abin da nake kafin na fito. A daidai wannan lokaci Ummatu ta daɗe da barin gurin. Ɗaki na nufa da nufin na je na ɗauko brush, sai ga ta ta fito da shi a hannunta. A dama na duba na ga baki ɗauka ba, na ce ko kin manta shi ne. A hankali na ce mata ban manta da shi ba. Na sanya hannu na karɓa. Hanyar banɗaki ta nufa, kafin ta shiga ta jima a tsaye tana addu'a. Daga bisani bayan ta kammala ta shiga banɗakin. To ko da na idar da sallar asubahi zamewa na yi na kwanta a gurin na shiga tunanin irin ƙalubale da kuma yanayin rayuwar da zan shiga nan gaba. Domin na riga na san tabbas sai na fuskanci ƙalubale mai muni, tunda na riga na yi rashin abu mai muhimmanci a tattare da ni. Tana shigowa ɗakin kira ya shigo wayata, da sauri ta miƙo min wayar hannunta na rawa tana faɗin, yauwa, duba ki gani ko shi ne. Cikin mamaki na ɗaga ido ina kallonta, wa kike nufi? Ta ce min Khalid mana. Na ce mata Goggo, Khalid ya kira ni ya ce min me? Jikinta a sanyaye ta ce da ni ai ba zai rasa abin faɗa ba domin jiya kwana na yi ina mafarkinsa. A cikin mafarkin na gan shi wai yana cikin mawuyacin hali. Kuma ya zo yana bani haƙuri yana kuka yana cewa wai duk abin da ya faru tsautsayi ne da ƙaddara. To don haka shi ya sa na yi tunanin ko zai kira ki a waya ya baki haƙuri. Na ce mata kin ga Goggo, ki daina ɓata wa kanki lokaci, ki yi sallarki. Waya ba Khalid ba ne ya kira ni, Alhaji ne. Shiru ta yi bata ce min komai ba ta shiga gyara hijabin da yake jikinta. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata sai kuma idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.